Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafi namu mai suna A Jini Ɗaya, wallafar Aisha Abdulkarim. Wasu kyawawan tafuka guda biyu ya zuba mata a jere, sai da ta kiɗime ta rasa inda kanta yake, saboda zafi da raɗaɗin da suka ratsa ta, amma hakan bata daina cewa Allah ya isa ba. Shi kuwa dama jira yake, ya shiga zabga mata su ta ko'ina. Ta rasa yadda za ta yi, gashi hannunta ya yi wani irin sanyi, ta kasa ɗago shi ma bare ta kare marin da yake kawo mata. Hakan ya sa ta yi cikin gidan da gudu, kai tsaye ɗan ƙaramin ɓoyayyen falon su ta nufa. Zubewa ta yi kamar shara a wajen tana kuka kamar ranta zai fita, gashi babu mai kawo mata ɗauki, cikin ranta kuwa addu'a kawai take Allah ya kawo mata Yaya Sadiq ɗinta. Amma har dare ya yi shiru. Mirsad kuwa ciki ya shigo. Ganin Hajjo ba ta falo ya sa ya yi saurin wucewa ba tare da ya tsaya neman ta ba. Kai tsaye ɗakin wanka ya wuce, ko kayan jikinsa bai cire ba ya sakar wa kansa ruwa mai sanyi. Ya yi tsaye har wani lokaci ya shuɗe sannan ya fito tsakiyar ɗakin. Ya zauna ya takure waje ɗaya, zuciyarsa na wani irin zugi. A duniya kowa da tashi ƙaddarar. Amma ba don kar ya yi son kai ba, da ya ce tasa ta fi ta kowa muni. Lallai duniya ba ta yi masa kyakkyawar tarba ba, ko da yaushe cikin ƙunci da ɗaci yake a rayuwa daga wancan sai wancan. Yana cikin wannan yanayin ne wayarsa ta yi ƙara. Da ƙyar ya ɗauko ya kara a kunne. Umman Nabil ta ce, "Hello yaron kirki. Habiba za ta zo gobe, sai ka zo ku gaisa. Ka raka ta ta ɗan yi siye-siye, ka ji ko?" A harzuƙe ya ce, "Umman Nabil, wallahi ina raga miki ne kawai don darajar ƙannena da kuma alaƙar da ke tsakanin ke da mahaifina. Amma duk wannan makircin da kika ƙulla, ina sane da ke, akwai ranar da reshe zai juye da mujiya. Ni direban ta ne da zan ɗauke ta in kai ta siyayya ko ni na gayyato ta? Kin ga na yi miki kama da irin shashashun yaran nan ne? Zuciyata tafasa kawai take yi. Idan ta gama ƙonewa zan yi abin da ba lallai ya yi daɗi ba. Zan yi abin da kowa zai ji a jikinsa. Kar ki ƙara faɗa min zancen yarinyar nan. Idan ba haka ba ranki zai yi masifar ɓaci. Ni ban ɗauke ki a matsayin komai ba, bare har in so abin da kike so, don haka ki tabbatar ba za ki samu abin da kike so ba daga gare ni ba. Bata ce uffam ba, ta yi saurin katse wayar saboda firgitar da ta yi. Matuƙar tsoron Mirsad take, akwai haƙuri kuma akwai rikici, gashi baya murɗuwa a daɗin rai ko da kuwa ana yi ana dukansa ne. Kangararre ne ajin farko, don haka bata cika shiga zancensa ba. Wannan ɗin ma lako-lako ta gani har ta samu damar shigar da nata. Dama ana cewa sai bango ya tsage ƙadangare yake samun gurin shiga. Amma ya zama dole ta iya takunta sannan ta canja salo. Mary ta yi kuka har ta gode wa Allah. Bata ƙara fitowa ba har dare, wani nauyayyen baccin azaba ya ɗauke ta, cikin baccin ne ta shiga wasu mafarke-mafarkai barkatai babu kai babu makama. Mirsad, da misalin ƙarfe 9:53 kiran Mamma ya shigo wayarsa, da sauri ya ɗauka ba tare da ya yi magana ba. Cike da manyance ta ce, "Aminina, ina Mary take?" Ƙasa ya yi da kai kamar tana kallonsa, cikin sanyi ya ce, "Ban sani ba Mamma, rabona da ita tun magariba." Ya ƙarasa maganar cikin raunin murya kamar zai fashe da kuka. Cikin nutsuwa ta ce, "Hajjo ta kira ni tana kuka tana tambaya ta ko ta zo nan, na ce mata bata zo ba, don kuwa ban ganta ba." Ka tashi ka nemo ta kuma ka duba lafiyarta, sannan rashin mutuncin da ta yi maka ka yi haƙuri don Allah. Kar abin ya dame ka, insha Allahu daga yau ba za ta ƙara saka yaya a cikin shirmenta ba. Mirsad, ba zan bari ta ci zarafin ƙimarsa ba. Da tsananin mamaki Mirsad ya ce, "Mamma, wa ya faɗa miki abin da ya faru?" Murmusawa ta yi ta ce, "A mafarki, kai abin da na ce kawai yanzu ka duba lafiyarta." Cikin sanyin jiki ya tashi tunda ya ji Mamma ta ce ya duba lafiyarta har da ƙara maimaita ya san jinin jikinsa da cewa ya sha jinin jikinsa da cewa anya kuwa lafiya take. Yana fitowa ya katari da Hajjo sai kuka take har da majina, tana ganinsa ta yi saurin ƙarasowa. Cikin muryan kuka ta ce, "Ɗan nan ina ce dai baka shawo ba ko?" Ta faɗa tana ƙara leƙa fuskarsa don ta tabbatar a cikin mayen yake ko kuwa garau yake. Tsaki ya zuba cike da takaicin maganar ta, ya raɓe ta kusa da ita ya wuce yana cewa, "Ina take?" Ƙara fashewa ta yi da kuka tana cewa, "Ɗan nan wa kake tambaya ne?" Ban san me yasa ba ya tsani faɗan sunan Mary. Kai tsaye ita kuwa Hajjo ga bin ƙwaƙƙwafi dole dole sai ta ji ya furta.
A ƙaggauce ya ce, "Waccan, Mairo fa nake tambayar ki." Share ƙwallarta ta fara yi tana cewa, "Ai da na ga ka yi gaba na yi zaton ma ka san abin da yake faruwa, shi yasa ka ga ina kuka ban ga 'yar mutane ba tun da na aike ta da yammaci bata ƙara shigowa gidan nan ba. Na shiga uku ni ɗan nan. Ban san ina ta tafi gantali ba." Ba tare da ya kalle ta ya ce, "Bata fita ba." Da sauri ya ce, "To tana ina?" Alan tana ɗakin ka ne. Hanyar ɗakin ta ya nufa yana cewa, "Bari in je in kira ta, Allah ya sa ba wani abun kai mata ba." Tsawa ya daka mata wadda ta sa ta juyowa ba shiri. Cikin zafin rai ya ɗago hannu zai zabga mata mari. Me ya tuna kuma sai ya fasa ya dunƙule hannunsa.
Kai tsaye wannan shashen tunaninsa ya fara kawowa, don haka ya nufi can ɗin. Tana kwance a kan kafet tana wani wahaltaccen bacci. Durƙusawa ya yi a gabanta cikin sanyayyar muryarsa ya shiga kiran sunanta da ke. Cikin baccinta ta ji muryarsa ta fara ratsa ta cikin nutsuwa ta farka ba tare da ta buɗe ido ba a hankali komai ya shiga dawo mata har zuwa yanzu. Cikin nutsuwa ta buɗe idanunta ta zuba a kansa. Bai lura da farkawarta ba sai hannunta da ya kumbura ya yi suntum. A hankali ya kai hannu zai jawo hannun. Wata firgitacciyar tsawa ta doka masa ya ƙame a gurin ya kasa motsawa. Da ƙyar ta lallaɓa ta tashi don kuwa da taimakon hannun ake iya tashi, ita kuwa ɗayan ya daina aiki. Sai da ta tashi ta koma kan kujera ta zauna sannan cike da tsantsar ƙiyayya ta ce, "Me kuma ya kawo ka nan? Me ka zo yi? Ba na ce ka fita daga harkata ba wai?" Cikin 'yan kame-kame ya ce, "Ke, Mamma ce ta ce in zo in duba lafiyarki." Maƙaryacin banza, ka tashi ka bar min nan tun kafin na yi maka sharrin da ba za ka iya fita ba, banza maye. Daidai lokacin Hajjo ta ƙaraso da sauri ta yi kanta tana cewa, "Allah sarki 'yan nan, ina kika shiga? Kowa ya zo gidan sai da ya tambaye ki, ni kina ina, na rasa me zan ce musu. Tashi mu je kin ji." Ta ƙarasa maganar tana jan hannunta. Wata azababbiyar ƙara ta saki wadda ta sa Mirsad saurin miƙewa ya yo kanta. Hajjo kuwa a zabure ta yi baya tana zazzare ido. Hannun nata ya zuba wa ido sai a lokacin ya tuna matsar da ya yi masa ɗazu. Da alama dai ƙilu ta jawo bau. Hajjo ta ce, "Lafiyarki ƙalau kuwa? Me ya faru da hannun naki?" Cikin zub da wata zazzafar ƙwalla ta ce, "Hajjo ban sani ba nima hannun kamar ba a jikina yake ba tun ɗazu, sai zafi yake." Kallon Mirsad Hajjo ta yi cikin sanyi ta ce, "Ɗan nan taimaka min ka kai ta wajen likitan ƙashi." Da sauri Mary ta ce, "Me? Ya kai ni wajen likitan ƙashi? Ya yi min wace tsiyar?" Hajjo ta ce, "Ai ya zama dole ne. Dole a je a duba lafiyarki don wannan hannun naki ba ƙalau yake ba. Kawunki ma daga haka kamar wasa ashe karyewa ya yi. Mun zata ma targaɗe ce ashe karaya ce. Don haka ki tashi Mirsad ya kai ki, dare yana ƙara yi." Wata muguwar harara ta zuba masa a ƙyamace ta ce, "Ba zan je ba, in dai wannan mugun ne mai baƙin hali ne zai kai ni, gwanda in mutu." Hajjo za ta yi magana ta fasa ganin ya ɗauke ta da wani wawan mari ya fincike ɗayan hannun nata ya fara ja da ƙarfi. Ganin haka ya sa ta fara takawa tana bin sa da gudu-gudu don kuwa shi sauri yake kuma yana jin ta iya ƙarfinsa. Hajjo ce ta biyo su da takalmanta da hijabi ɗin ta tuni ya watsa ta a mota ya karɓi hijabin ma ya watsa. Sannan ya shiga ya ja ta a fitine. Bakin wani gida mai ɗan girma ya tsayar da motar. Wasu mutane su biyu suka ƙaraso gurin suna masa barka da zuwa tare da tambayarsa me yake tafe da shi.
Kai tsaye ya ce, "Pro nake nema." Buɗe masa gate suka yi suka ce ya shiga. Danna kan motar ya yi zuwa cikin gidan. A inda aka ajiye mota ya tsaya ya fito yana cewa, "Sai ki saka hijab ɗinki ki fito. Amma in kin ga dama." Tsaki ta yi sannan ta zura hijab ɗin ta saka takalmi ta fito tana rarraba ido. Iso suka yi masa cikin wani falo babba wanda ya sha shimfiɗar kafet. Sai wani ɗan rukunin kujeru. Kan kujeran suka ce su zauna. Shi ya zauna ita kuma ta zauna a ƙasa. Sai faman hararsa da murguɗa baki take. Shi kuwa bai san ma tana yi ba ko kallon inda take bai yi ba. Sun daɗe suna jira kafin wani ɗan dogo kyakkyawa saurayi ya fito. Cikin nutsuwa ya ƙaraso da fara'a ya miƙa wa Mirsad hannu. Kallonsa ya yi sama da ƙasa
Ya kawar da kai. Fahimtar da ya yi ba zai ba shi hannu ba ne ya sa ya janye nashi ya maida idonsa kan Mary da tunda ya fito take binsa da kallon raini. Cikin kamala ya ce, "Ranki ya daɗe, barka da warhaka, zan iya sanin me ke tafe da ku?" Murga baki ta yi ta ce, "Ba a sani ba." Zama ya yi can nesa da su yana cewa, "To fa ikon Allah." Kallon Mirsad ya yi ba tare da ya sa ran samun amsa ba ya ce, "Alhaji, sunana Ahmad Pro. Abba na yana cikin gida ne, yanzu ba zai samu fitowa ba shine ya ce in zo in duba ku. Ko zan iya sanin me ke faruwa? Idan ba zai yiwu ba za ku iya tafiya zuwa gobe sai ku dawo da wuri don ku samu Abban." Kai tsaye Mirsad ya ce, "Karaya ta yi." Ido warwaje Ahmad ya ce, "Karaya ta yi kuwa? Shi ne kake faɗa haka kai tsaye?" Ƙara haɗe girar sama da ƙasa ya yi ya ce, "Ƙarya na yi kenan?" Mirsad Ahmad ya ce, "A'a, amma fa ba karaya ba ce." Kallon Mary ya yi cike da fargaba rigimarta ya ce, "Ranki ya daɗe, don Allah ɗan fita waje ki gano min wanda suka shigo da ku ki ce Ibro ya zo." Kafin ya gama rufe baki ta ce, "Ba zan je ba ɗan rainin hankali. Cewa aka yi maka an zo maka da 'yar aiki ne? Sai dai kuwa duk wanda za a yi a yi, ba zan je ba." Kallon Mirsad ya yi cike da son mafita ya ce, "Alhaji, ka ji abin da ta ce?" "Na ji mana tunda ba kurma ba ne ni." Dafa kai Ahmad ya yi yana jin wani jinjina lamarin nasu. Kowa ji yake da tashi guntuwar masifar, yanzu to a gurin wa zai samu sauƙi? Dafa kai Ahmad ya yi yana jinjina lamarin nasu. Kowa ji yake da tashi guntuwar masifar. Yanzu to a gurin wa zai samu sauƙi-sauƙi? Muryar Mirsad ce ta katse masa tunaninsa. Fuska haɗe ya kalli Mary ya ce, "Maza ki ɗauko min ɗaya wayar tawa a mota." Ba ta yi musu ba ta tashi ta nufi hanyar fita tana gunguni. Ahmad ya bi ta da ido har ta ɓace wa ganinsa sannan ya kalli Mirsad ya ce, "Alhaji, da gaske fa ka ce karaya ce?" A kufule Mirsad ya ce, "Sunana Mirsad, babban ɗa a gurin AA. Kar ka ƙara kirana da Alhaji, ko ka ce Mirsad ko kuma ka ce AA, duk ina amsawa. Sannan kuma da ka ce ba karaya ba ce?" Ahmad ya ce, "Ina ba da haƙuri ɗan uwa a bisa rashin sani ne. Amma kai ai babban mutum ne, wanda kuwa ya sani wannan ƙanwarka ce." Mirsad ya ce, "Baka bani amsar tambayata ba." Ahmad ya ce, "Oh, haƙuri don Allah, ƙuruciya ce take damuna. Wallahi ɗan uwa ban tabbatar ba ne kuma a tsarinmu ba a faɗa wa wanda ya karaya kai tsaye. Karaya ce musamman ma yara, shi yasa sai an fita muke faɗa, kuma tashin da za ta yi ne zai tabbatar mana da abin da yake damunta, ko karaya ko kuma tsagewar ƙashi ko dai wani abu da ya danganci ƙashin. Kuma da gaske kai ne ka karya ta?" Tsaki Mirsad ya yi ya ce, "Ko za a gwada maka ne?" Da sauri ya ce, "A'a wallahi, amma kuma yarinyar nan fa kamar ba ta da fitina sosai. Me ta yi maka ka karya ta haka? Kuma ga ta kyakkyawa da ita." Mirsad ya ɗan murmusa ya ce, "Lallai fa ƙuruciya tana damunka. Na ga alamunta." A ransa kuwa yana ayyana kyawun ɗacin maciji gare ta, amma ta fi guba haɗari. Ahmad ya ce, "Ai ga ta nan ta ɗauko kuma, Allah sarki baiwar Allah." Miƙa masa wayar ta yi kafin ta nemi guri ta zauna tana muzurai. Ahmad ya ce, "Zan iya ganin hannun naki?" Miƙa masa hannu tana ƙara damarmare fuska. Ya kai hannu zai kama hannun nata, ta janye tana cewa, "Babu wanda ya isa ya taɓa min hannu." Ahmad ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah. Yana da kyau a gyara miki ne." Mirsad ya ce, "Kage gyara mata, dare yana ƙara tafiya." Matsawa ya yi kusa da ita yana cewa, "Babu zafi fa." A tsawace ta ce, "Kar ka sake ka taɓa ni." Cike da takaici Mirsad ya ce, "Ki bayar ya gyara miki ko kuma in tafi in bar ki a gidan nan wallahi. Kuma kin ji na rantse ba za ki koma ba har sai kin warke." Ta san zai aikata, don haka ta miƙo hannu tana cewa, "Kuma wallahi saura ka mammatsa min hannu a banza kuma ya ƙi ma gyaruwa." Da sauri ya ce, "Zai gyaru ma da yardar Allah." Ba kamar yadda take zato ba ne. Duk da ta ji zafi amma ba daɗewa ya yi yana matsar hannun ba. Abin kamar wasa ma. Sai jawo tsaki take tana hararar Mirsad. Bayan an gama suka dawo gida sai Allah ya isa take masa. Nan da sati 2 za a koma.
Yaya da Baban Allu ne zaune suna magana akan kasuwanci. Baban Allu ya ce, "Yauwa, dama ina so in maka wani zance. Shirye-shiryen bikin nan yaushe za a haɗa lefe? Sannan a ina bikin zai gudana?" Yaya ya jingina kai ya ce, "Zai gudana a gidan Hajjo mana. Shirye-shiryen bikin kuma ba gashi nan kuna ta yi ba? Ai babu komai, duk ku ne iyaye, don haka komai ku za ku yi da kanku ai. Duk abin da kuke buƙata ku yi min magana kawai. Lefen kuma ai mai sauƙi ne, ko ana gobe ɗaurin auren ne ai za a haɗa, ba zai yi wahala ba." Baban Allu ya ce, "To shi kenan, hakan ya yi kyau, Allah ya sanya alkhairi." Yaya ya amsa da amin amin. Habiba tunda ta zo bata sanya Mirsad a ƙwayar idonta ba. Hakan ya dame ta sosai. Bayan sun gama tsara yadda zai zama abokin yawonta kuma a ce ko sau ɗaya bata gan shi ba, ai sai ya zama ta faɗo. Yau dai ta yanke hukuncin zuwa inda yake. Ummin Nabil ta kwarara mata gwiwa akan ta je ɗin, daga nan ta gaida Hajjo. Mary tana zaune a inda ta saba zama a harabar gidan. Ta kishingiɗa akan wani lilo, a hankali yake lilata. Ta tsurawa waje ɗaya ido, da alama tunani mai zurfi take yi. Wata 'yar shawalwalar riga ce a jikinta iya gwiwa, kanta babu ɗankwali, hakan ya ba wa yalwataccen gashinta damar barbazuwa a kan fuskarta. Hannunta yake a kulle da farin abu yana rataye a wuyarta. Fuskarsa sam-sam babu annuri. Daga ganinta ka san ba abu mai daɗi take kitsawa ba. Malam Bala ne ya ƙaraso yana cewa, "Hajiya, wata budurwa ce ta zo wai ita mai gida Mirsad take nema." Bata kalle shi ba ta ce, "Wace ce?" Malam Bala ya ce, "Wallahi ban san ta ba. Ta raina mu sosai, kin ga kuwa yadda take mana wani irin kallo, gaskiya ba ta da mutunci, bata san darajar mutane ba. Bata ɗauke mu a komai ba, shi yasa bata faɗa mana ko wace ce ba. Sai dai cewa ta yi mu bar ta ta shigo ko ranmu ya ɓaci." Murmusawa Mary ta yi ta ce, "Ta shigo a kawo ta gurina." Shigo da ita ɗin suka yi, suka kawo ta har gaban Mary. A yatsine ta ce, "Ke Mirsad nake nema, maza shiga da ni wajensa." Tashi ta yi ta sa hannunta ɗaya ta kwashe gashin nata ta maida shi baya, ta zuba mata kyawawan idanunta tana binta da kallon tuhuma.
Ganin fuskar zuƙeƙiyar mace ta bayyana ya sa Habiba ta girgiza. Zubawa mata ido ta yi tana ƙara kaɗaita buwayar Allah da ya halicci wannan mace. Sama da ƙasa ta ƙare mata kallo cike da sarewa ta ce, "Wace ce ke?" Mary ta ce, "Malam Bala, tambaya nake, wannan wace ce?" Malam Bala ya ce, "Ba mu sani ba Hajiya." Kallonta Mary ta yi cike da zarra ta ce, "Kin ji ba su san ki ba." Cike da ɓacin rai da takaici da baƙin ciki Habiba ta ce, "Ai ba dole ne sai sun san ni ba." Mary bata kula ta ba sai ma kau da kai da ta yi. Habiba kuwa ganin tana neman ba da kanta ya sa ta yi saurin nemo nutsuwarta ta gyara tsayuwa tare da shan aniyar yin maganin Mary, don kuwa gani take ba sa'arta ba ce. Kallon raini ta yi mata tana yamutsa fuska ta ce, "Ni ce wadda za ta auri Mirsad Abubakar Abdulkarim. Kuma na san goma ta zube ta fi biyar albarka. Ke wace ce, wani matsayi kika take a wajensa? Faɗa min ina saurayina yake?" Wani shu'umin murmushi Mary ta saki kafin ta ce, "Matarsa?" Mary Abdullahi Isa Zaki da ita kike magana. Wani taimako mijina zai baki? Za ki iya faɗe sai a sanar masa. Kuɗin kayan kwalliya ne ko kuwa na gyaran jiki? Faɗi sai na baki domin da ni da shi duk abu ɗaya ne. Ido a zazzare Habiba take kallon Mirsad yayin da take jin bugun zuciyarta ya tsananta. Kanta ta fara juyawa saboda jin maganganun nata kamar saukar aradu. Kenan yaudarar ta aka yi dama Mirsad yana da aure? Anya kuwa? Girgiza kai ta shiga yi tana cewa, "A'a, ƙarya ne, ba shi da aure, ni kaɗai ce matarsa." Mary ta
katse ta da hatsabibiyar dariya.
Sai da ta yi mai isarta sannan ta ce, "Kin yi mamaki ko? Baki taɓa zaton yana da aure ba? Dama na san za ki yi shakka ai." Habiba ta ce, "Ke, ki kama kanki. Ki haɗa tsokar jikinki yarinya. Ni ba tsararki ba ce. Kina wannan 'yar ficiciyar
Da ke mai Mirsad zai yi da ke? Wallahi ƙarya kike. Mirsad ba shi da aure. Ni ai sai yanzu ma na gane ke ce shaiɗaniyar yarinyar nan. Ba 'yar gidan Hajiya Alima ba? To ai idan haka ne, a gurina ke ba a bakin komai kike ba. Don kuwa mijina Mirsad ba shi da abin da ya fi tsana a duniya sama da ke. Kin ga kuwa ba za ki fara haɗa matsayina da naki ba. Mirsad ya fi ƙarfinki, don haka ki shafa wa kanki ruwa kawai. Ke yarinya ce. Ki bari idan kin girma kin san ciwon kanki sai ki fara tunanin namiji irin wanda ya dace da ke, amma ba Mirsad ba. Shiru Mairo ta yi cike da takaicin ranfota da ta yi. Ga maganganun son ran da take faɗa mata, ta rasa ma me za ta faɗa mata ta rama. Malam Bala ya ce, "Kin ga, ba za ki shigo mana gida ba ki tayar wa matar mai gidanmu hankali. Don haka ki yi gaggawar fita tun kafin rai ya ɓaci."